Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin Ƙayar Ajali, kashi na 13, wato kashi na ƙarshe. Duk yadda Abi ya so jin abin da ke faruwa wanda ya assasa abin, Fadma ta kasa ta tsare ta kasa bari a sanar da shi ko ya fahimci wani abu dangane da hakan. Mami kuwa gado aka bata domin jikin nata ya yi tsanani sosai. Duk wani ƙoƙari na kulawa likitocin sun yi suna kuma kan yi. Malam ya koma gida bayan ya sallami Yungu, inda ya bar su Daɗi a gida tare da ba su tabbacin babu abin da zai sake faruwa da izinin Allah, kuma gobe zai dawo. Su riƙe addu'a ita ce mafakarsu. A asibiti kuwa jikin Mami ya sake tsami, sai da aka sanya mata na'urar tafi da numfashi. Abdulkarim jikinsa alhamdulillah da sauƙi sosai don har ya farka. Sanda ya buɗe idanuwan shi ya tozali da inda yake ya yi matuƙar mamaki sosai. Shi dai ya san ga inda yake, amma yanzu ya farka ya gan shi a nan wani waje daban. To me ke faruwa? Shigowar Fadma ɗakin ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ta ƙarasa inda yake da sauri tare da soma furta, "Sannu, ka tashi?" Ya ɗaga manyan idanuwansa ya soma binta da kallo, tamkar yau ya soma yin arba da fuskarta. "Ka farka? Bar na sanar da malam," ta sake furtawa. Kafin ya kai gaba ta amsa, ta saka kai ta fice daga ɗakin. Nan da nan sai ga su malam sun bayyana a ɗakin. Nan ya shiga tambayarsa lafiyarsa tare da wasu tambayoyin. Sannu a hankali yake bashi amsa kamar yadda yake tambayarsa. Malam ya yi hamdala tare da godiya ga Allah da ya tabbatar da lafiya ga Abdulkarim. Ya kalli Abi tare da furta, "Insha Allahu lafiya ta samu, babu wani abin da zai sake faruwa. Kuma daman na riga na haɗa duk wasu magungunan da za a yi amfani da su." Abi ya sauke wata ajiyar zuciya shi ma tare da miƙa godiya ga Allah da ya samarwa da Abdulkarim ɗin lafiya. "Allah gafarta malam, shin ko za a iya sallamar mu don Allah?" Abi ya faɗa cike da roƙo. Malam ya sauke goron numfashi tare da nisawa, kafin ya ce, "Eh, to gaskiya zai yiwu amma da sharaɗi." "Wane irin sharaɗi ne, malam?" Abi ya ce yana mai sauke ɓoyayyiyar ajiyar numfashi. "Matsawar ba za a kauce wa ƙa'idar magungunan ba, domin ta haka ne kaɗai za a yaƙi duk wani wanda ke son ƙulla alaƙa da shi, ko kuma ya ma riga ya ƙulla ɗin." "Insha Allahu malam, za mu kiyaye kowace irin ƙa'ida." "To madalla, babu damuwa, hakan ma ya yi." Sun rabu cikin girmama juna da arziki, yayin da zuciyar Abdulkarim ke ta waswasin abin da ya kawo shi nan, sai dai ya rasa ta yadda zai iya tambaya. Wa zai tambaya? Hanisa. Ƙwaƙwalwarsa ta bashi amsa. To amma ta yaya zai tambaye ta, bacin babu wata fuska a tattare da ita da zai samu damar tambayar tata? Da wannan tunanin suka dawo gida. Mami washe gari kamar yadda malam ya ce zai dawo, hakan ce ta kasance. Kai tsaye asibiti ya nufa ya duba jikin Mami. Yanayin yadda jikin Mami ya yi tilas ka tausaya mata. Malam ya yi mata addu'o'in da ya kamata, ya kuma ba da nasa taimakon da zai iya bayarwa. Sakanni, awanni, kwanaki ciki har da satittika sun shuɗe cike da abubuwa guda biyu. Na farko samun lafiyar Abdulkarim, na biyu samun lafiyar Mami. Duk da dai Mami ba gama zamantowa daidai ta yi ba, domin kuwa wani jikon takan zabura, ta yi ta surutai tamkar taɓaɓɓiya. Sai da malam ya tsaya sosai a kanta, sannan abubuwa suka soma tafiya daidai, inda jikin nata alhamdulillah tana ta samun sauƙi fiye da zato. Abdulkarim zaune yake saman gadon da ke mamaye a faffaɗan ɗakin nashi, ya yi tagumi da duka hannayensa biyu. So yake koyaya ne ya tunƙari Hanisa da maganar abin da ya same shi, har ya je ya yi rayuwa a wani wajen daban. Amma ya kasa samun fuska duk da cewa ƙanwa take a wajensa. Amma ai ba shi ne yake da ikon sarrafa laɓɓanta biyu ba, balle su motsa. Ba shi ne ke da ikon sarrafa harshenta ba, balle ya tauna masa wata maganar har ya furzar da ita. Ba shi ne yake da ikon sarrafa bakinta ba, balle har ya matse shi fiye da yadda ake matse dutsa, har ya furta masa abin da yake son sani ɗin. Yana haka Fadma ta turo ƙofar ɗakin, bakinta ɗauke da sallama, yayin da hannunta ke ɗauke da ɗan ƙaramin kofi madaidaici da tafasasshen ruwan shayin da babu madara ko wani sinadari da zai ƙara wa shayin launi. Illa kawai zallar shayin da ya ji kayan ƙamshi sai lemun da aka sanya don ƙara masa ɗanɗano a baki. Ta isa ga inda yake zaune ta miƙa hannunta wanda ke ɗauke da kofin ta durƙusa daidai saitin fuskarsa. Kana ta furta, "Ga wannan kaɗan sha babu." Kalmominta suka ɗauke tamkar ɗaukewar wutar lantarki, yayin da fuskarta ta shiga wani kogin raɗaɗi da zogi. Ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba, ta soma wuri-wuri da lalube cikin duhu. Daidai lokacin ne Hanisa ta faɗo ɗakin. Da sauri ta ƙarasa inda Fatma take, ta kamo hannayenta tana mai furta, "Anti, lafiya? Me ya faru?" Haka ta shiga jera mata tambayar, yayin da Fadma ta gaza furta komai. Ganin haka ya sanya Hanisa ficewa da sauri, bata wani jima ba, sai ga ta ta dawo tare da Abi cikin ɗakin. Hankalinsu ya matuƙar tashi ainu, ganin yadda fuskar Fadma ta kumbura ta tashi sosai.
Gashi ta gaza furta komai. Sai faman yarfa hannuwa take yi tare da Safa da Marwa a cikin ɗakin sai ka ce mai ɗawafi. Kai, me ka aikata mata haka? Abi ya watsa wa Abdulkarim tambayar da ta dawo da shi daga cikin duniyar da ya tafi. Ya miƙe tsaye yana zare idanuwansa. Ya rumtse idon shi lokacin da ya yi tozali da fuskar Fadma da ke ta faman zagaye ɗakin ta kasa tsayawa waje ɗaya. Kai, me ka yi mata na ce don ubanka? Abi ya sake jefa masa tambaya cike da ƙunar rai. Tunda suke da iyayensu ba su taɓa zagin su ba ko da daidai da ƙaramin zagi ne. Amma sai gashi yau Abdulkarim ya janyo Abi na zagin shi ta uba. Ya gaza cewa komai, abin da ya sake tunzura zuciyar Abi kenan, har ya kai hannunsa ya sharara wa Abdulkarim mari masu fidda taurari akan kuncin shi, yayin da ya fice daga ɗakin a zuciye, inda Hanisa ke riƙe da hannun Fadma ita ma ta fice a fusace. Ji take ina ma a ce sama take da shi, da lallai tabbas yau sai ta yi ta sharara masa maruka waɗanda za su yi ta gilmasa da wucewar taurari ta cikin idanuwansa. Amma hankalinta ya tashi sosai ganin Fadma cikin wani hali, tausayin yarinyar ya sake mamaye zuciyar Ammi. Tabbas za ta yi wa tufkar hanci, za ta kawo ƙarshen al'amarin ta yadda ba zai sake tunkarar Fadman da sunan cin zarafi ko wani abu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Abi ya saka aka gabatar da Baba Bala don duba lafiyar Fadma, inda aka yi mata tofi akan ƙunar tare da shafa mata wani abu a kai, sai kuma magani da aka bata domin yin amfani da shi wajen rage raɗaɗin da take ji. Abdulkarim kuwa sosai ya shiga firgici. Abu ɗaya ne ya tsaya masa a ransa, yadda fuskar Fadma ta yi wani iri ta kumbura sai ka ce mushe da ya yi kwana 2 da mutuwa, ya kumbura ya yi sumtum da shi, ganin yadda ta tauye sai ka ce ya musasshen buredi. Me yasa ka kasa riƙe damuwarka haka Abdulkarim har ka aikata mata haka? Duk irin tarin ƙalubalen da ta fuskanta daga gare ka? Duk irin tarin haƙurin da ta dinga yi da kai? Wace iriyar ƙiyayya kake mata haka da har za ta sa ka illata mata rayuwa? Me ta aikata haka a gare ka mafi tsantsar ƙololuwar muni da har ya sa baka ganin irin tarin halarcin da ta maka? To ka sani ina so a yau, a yanzu ba sai an jima ko gobe ba, ka sawwaƙe mata, domin ta gama zama da kai har abada. Ita ma za ta koma gidansu ta yi rayuwa mai cike da ‘yanci, za ta je ta aure wanda yake son ta, take son shi, ba kai da ka kasance butulu ba. Ammi ta faɗa ranta a ɓace, tana mai kallon Abdulkarim da ke gurfane gabanta da wani irin kallo mai cike da gargaɗi da kuma da ni kake zancen. Ya ɗago a matuƙar firgice, Allah ya gani ba zai iya sakin Fadma ba, domin abin da Hanisa ta sanar da shi ɗazu ya kwance duk wani linzamin ƙwaƙwalwarsa, ya tafiyar da duk wani ɓacin ransa, ya shuɗar da duk wata ƙiyayya da yake yi wa Fadma. Yana zaune a ɗakin bayan ficewarsu dafe da kuncinsa, Hanisa ta shigo ɗakin ko sallama babu, daidai saitin kansa ta ja tunga ta tsaya tare da furta har abada ban yi zaton cewa ƙiyayyar da kake yi wa Anti Fadma za ta iya sawa ka salwantar da rayuwarta ba. Ban taɓa zaton za ka iya tawayar mata da wani sashe na jikinta ba, ko da yake babu komai, na sani duk laifinta ne kawai don tana zaune tare da kai, amma ka sani ita ma don babu yadda za ta yi ne, tana yin komai ne saboda kawai yi wa iyaye biyayya, saboda ganin girma da daraja na iyayenka. Abi da Ammi su ne kaɗai suka sa take zaune a cikin gidan nan. Amma da ba don haka ba, da tuni ta jima da yi wa gidan nan tsinke. Sai dai ina so ka sani har gaban abada ba za ka taɓa samun mace mai kirki da kyawawan ɗabi'u ba kamar Anti Fadma, ba kuma za ka taɓa samun wacce ta so ka tamkar yadda take son ka ba. Ba za ka taɓa samun wacce za ta maka halarci ta zauna da kai a kowanne irin hali ba, komai kyawu da munin ɗabi'unka ba. Ina so ka sani Anti Fadima ta yi yawo lungu da saƙo wajen ganin ka sami lafiya. Ka san irin tambaɗancin da ka aikata, amma ta hana ko su Abi a sanarwa? Ta mini shamaki da hakan, ta gargaɗe ni tare da roƙona akan na mata alƙawari ba zan sanar da kowa abin da ya same ka ta dalilin tambaɗancin da ka aikata ba. Yaya, me ya same ka haka? Me yasa kake bari shaiɗan na maka saƙar da ba za ta amfanar da kai ba? Me yasa ka kasa yarda da cewar Anti Fadima ita ce matar da ta dace da ka yi rayuwa tare da ita har ƙarshen rayuwarka? To bari ka ji, lokacin da muka je Germany nema maka lafiya, kullum kusan kwana take tsaye tana mai kai goshinta ƙasa, tana mai gaya wa Allah halin da kake a ciki, akan ya dube ka ya baka lafiya. Koyaushe hawaye ambaliya suke yi a saman kumatunta, koyaushe hankalinta a tashe yake. Lokacin da muka baro can kuwa muka dawo nan don sake nema maka wata lafiyar, har Allah ya sa aka dace ka warke. A lokacin ne sirrinka da yawa waɗanda ba mu sani ba suka fallasu. Ta kwashe komai ta sanar da shi. Ka san me ta ce min bayan na jefa mata tambayar Anti Kefa, haka zaki ci gaba da zama da shi da wannan mummunar ɗabi'arsa? Ce min ta yanzu ba lokacin magana ba ne, ki bari ya sami lafiya. Na dame ta sosai akan lallai sai ta yanke alaƙar ku. Na takura mata akan lallai idan an koma gida Ta nemi alfarma wajen su Abi, ka sawwaƙe mata. Ka san me ya faru? To daina yi min magana ta yi. Ta ce idan har ina son farin cikinta, to kada na kuma yi mata zancen rabuwa da kai. Anti na son ka fiye da zatonka, amma kai san ba haka ba ne a cikin zuciyarka. Ita ce mace ta farko da san baka ɗauka da daraja ba, kima da mutunci. Dan Allah ni dai na roƙe ka ka sawwaƙe mata ta koma gida ta auri tsohon saurayinta wanda suka sha soyayyar su tamkar babu gobe. Na tabbata shi zai zauna tare da ita ya bata kulawa, ya ririta ta. Kai, baka ji me nace ba ne? Maganar Ammi ta katse shi daga tunanin maganar shi da Hanisa da suka yi. Ammi, ba zan iya ba, ina son ta, ba zan iya rabuwa da ita ba, ya ce cikin wani irin yanayi. Ai kuwa ko za ka mutu yau sai ka sawwaƙe mata. Abi ya faɗa da shigowarsa kenan ɗakin. Abdulkarim ya juya ya ga inda muryar Abi ta fito, a firgice soma binsa da wani irin kallo. Abi ya kautar da kansa gefe tare da sake furta abin da ya faɗa ɗazun. Nan da nan kurmin idanuwan Abdulkarim suka cicciko da ruwan hawaye, yayin da hawayen ya soma gangarowa zuwa saman kumatunsa. Ba zan iya ba, dan Allah ku min rai. Ai rai ɗaya ne wanda za mu iya yi maka shine ka sawwaƙe mata yanzu yanzu tun kafin na yi fata-fata da shi wannan ran da zai yi min gardama. Abi ya faɗa a zafafe. Duk yadda Abdulkarim ya so su fahimci irin soyayyar Fadima da ta mamaye zuciyarsa lokaci guda kuma cikin ƙanƙanin lokaci, su Abi sun gaza fahimtar hakan. Ji yake yanzu kam idan aka ce za a raba shi da ita, tamkar za a raba shi da rayuwarsa ne. Dan Allah Hanisa ki saka baki, ki fahimtar da su Abi irin son da nake yi wa Fadima. Na tuba, ba zan sake aikata kuskuren da na aikata ba. Dan Allah, ya ce lokacin da Hanisa ta shigo don sanar da su Abi Fadima ta farka daga baccin da ya kwashe ta. Ta yi wata gajeriyar dariyar gefen baki. Kana ta ce, ai yaya hakan shine daidai, domin na san kowa zai yi farin ciki da hakan, musamman ni da ba zan iya ci gaba da juriyar ganin anti a haka ba. Kawai ka yi abin da suka ce maka. Sosai Abdulkarim ke roƙonsu akan su yi masa lamuni, amma fafur suka baɗa wa idanuwansu yaji, sam sam sai ya sauwaƙe mata. Ƙarshe ma Abi ajiye masa takardar da ya sa Hanisa ta kawo masa da biro ya yi a gaban shi, akan nan da awa 2 ya rubuta ya aiko masa da ita, tunda ba zai iya faɗa da bakinsa ba, suka fice daga ɗakin. Alhamdulillah, yau sati 2 har da kwana 4 da farfaɗowar mami, kuma jikin nata ya yi sauƙi sosai, har an sallame ta sun koma gida. Lafiya ta sami mutane biyar, Mubina, Dadi, Goggo, Mami sai kuma Mom. Yanzu ne suke cikin kwanciyar hankali, yayin da Mami ta dawo gidan su Daji da zama ita da Mufida. Basma kuwa ta sadu da ta koma wajen Abdul neman afuwarsa domin ya dawo da ita. Daman takamar ta Mami, wacce ta sha gwagwarmayar lalubo ta har ta kulla dangantaka da ita, ta sanar da ita abin da ya fito da ita daga gidan Abdul da ƙudurinta akan Mubina. Ta kuma sami goyon bayan Mami da take ganin raba Mubina da Abdul ta hanyar auren shine daidai. To kuma yanzu ita ma ta ce babu ruwanta cikin lamarin, domin ba ta son sake aikata wani kuskuren da ahalin nata za su sake yin Allah wadai da ita. Ganin haka ya sa Basma komawa wajen Abdul akan ya yi haƙuri ya dawo da ita. Ta yi alkawarin ba za ta sake aikata kuskuren da ta aikata ba. Sam ya ƙi amincewa da haka, domin shi ya ce sam bai jin zai iya zama da ita yadda yake tare da Mubinansa, wanda har ta kai daga ƙarshe sai da ta roƙi Mubina akan ta shiga cikin lamarin. Ƙarshe dai Mubina ce ta shawo kansa har ya amince zai dawo da ita bayan ta kai ruwa rana. Duk wata shakuwa tsakanin uwa da ‘yato ta kasance tsakanin Mami da Mubina, domin kuwa koyaushe suna makale da juna, suna tare suna hira. Mufida kuwa ta sake shiga jikin ‘yar uwarta, duk abin da Mufida za ta ce ma Mubina tana so shi take yi mata. Ahalin gidan kuwa ya sake ɗinkewa da wata iriyar soyayya, kulawa da tarairayar juna, yayin da Abdul ya tsaya kai da fata wajen ganin ya farfaɗo da addinin gidan da ya yi barci, inda ya ɗauko musu malami yake koyar da su ilimin addini. Karatu ake yi tare da tsare gidan da ayoyin Ubangiji da kuma tarin addu'o'i. Abdulkarim kuwa kwana 4 kenan da ɗan barwar da suke yi tsakanin shi da su Abi akan sai ya saki Fadma, yayin da shi kuma yake jin sam babu wani mahaluki da ya isa ya sa ya sake ta a irin son da yake yi mata a halin yanzu. Duk yadda ya so ya gana da Fadma abin ya faskara, domin su Abi sun kasa sun tsare, ko daidai da kyallin farcenta ya gagara gani. Kwana yake yi a ɗaki ya rufe kansa ciki, domin ya sha alwashi sai dai ya mutu amma ba zai sake ta ba, ko babu komai za ta yi ta kabarsa tun da matarsa ce har ya mutu. Yau tsawon kwana 6 kenan bayan wasan ɓuyan da suke yi tsakanin shi da iyayen nasa biyu, kamar wani ɓarawo haka yake sanda har ya sami nasarar buɗe ƙofar ɗakin da Fadman ke ciki ya kutsa kai ciki. Hanisa da Fadma suna kwance suna barci dan lokacin ƙarfe 1 har da kwata na daren ranar. Ya sallaba a hankali sai ka ce maciji ya isa ga saitin da Fadman ke kwance.
Ya kunna hasken fitilar wayarsa ya soma haska fuskarta. Babu laifi ƙunar ta yi kyau sosai. A hankali ya kai hannunsa saman fuskarta, ya shiga shafawa tare da hura iska a kai ta cikin bakinsa. Ki gafarce ni Fadma, haƙiƙa na aikata babban kuskure a gare ki. Na san ba za ki iya mance irin abubuwan da na aikata gare ki ba, amma na sani ke ɗin mai tsarkakakkiyar zuciya ce, za ki min rangwame ki gafarta mini. Dan Allah ki tashi ki sanar da su Abi muna son junanmu, kada su raba mu. Idan suka yi mana haka, to tabbas zan mutu ne cike da soyayyarki. Don son ki zai illata zuciyata, ta yadda zai dinga huda zuciyata har ya yi mata illar da ba za ta iya jure rashin ki ba. Ina son ki da zuciyata da jikina, zan sadaukar da komai nawa a kanki fiye da yadda kika yi mini taki sadaukarwar. Waye nan? Hanisa ta yi tambayar bayan ta kunna fitilar da ke zaune kan durowar gefen gadon da suke kwance. Yaya? Me ka zo yi a nan kuma? Ta faɗa da ƙarfi, sautin nata na tashi sama. Shi kuma yana mai saurin kai hannu yana toshe mata baki. Haba dan Allah, yanzu har da ke za a haɗu a dinga azautar da zuciyata Hanisa? Me yasa ba za ki tausaya min ba? Ko Allah idan muka yi masa laifi muka tuba, tuba na gaskiya yana yafe mana. Me yasa ba za ki gafarta min ba? Ki saka baki wajen bawa su Abi da Fadma haƙuri, dan Allah na roƙe ki. Ya ƙarashe yana mai haɗa hannayensa waje ɗaya. Tana shirin yin magana Fadma da tun shigowarsa ɗakin take sauraronsa, domin kuwa ba barci take yi ba, ta buɗe idanuwanta biyu tare da yi wa Hanisa magana da ido. Shikenan, yaya tashi ka je, zan sanya bakin kamar yadda ka buƙata, ta ce da shi. Ya miƙe da sauri yana mai kai mata sumbata a saman goshinta, tare da faɗin na gode sosai ƙanwata, Allah ya baki miji na gari. Ya juya yana mai kaiwa saman goshin Fadma sumbata kana ya fice daga ɗakin. Hanisa ta miƙe zaune tare da sakin wani irin murmushi, kana ta sauke idanuwanta cikin na Fadma. Ta ce, me yasa kika sa na aikata haka anti? Saboda zan ci gaba da zama da shi. Ta ce tana mai juyawa ta kwanta a ɗaya ɓarinta na dama. Hanisa kuwa kasa cewa komai ta yi, ita ma kawai sai ta zame ta yi kwanciyarta, tana mai jinjina irin soyayyar da Fadman ke yi wa yayan nata. Washe gari su Abi suka sake tasa Abdulkarim a gaba akan ya ba su takardar Fadma domin yau za ta wuce gidansu, za su kai ta da kansu. Hanisa ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama da kuma murmushi, ta dubi yadda ɗan uwan nata ya narke a gabansu, ya koma kalar abin tausayi, yake ta sharara musu ruwan ban haƙuri, sai kawai ta saki dariya, har sai da ta janyo hankalin mutane uku, Abi da Ammi da kuma Abdulkarim. Ke kuma lafiyar ki kalau? Ko mun zama ababen dariya ne? Abi ya ce mata. Ko ɗaya Abi, wallahi yaye ne ya bani tausayi, shi ne ya saka ni dariya. Ni dai Abi ina neman afuwarku, don Allah ku rabu da shi, na tabbatar yanzu yana son matarsa. Ba zai bari ko ƙuda ya taɓa ta ba, balle shi ya mata abin da bai kamata ba. Idan ba haka ba wata rana za ku ji an ce ya ɗauke ta daga gidan nan sun gudu. Ta kwashe duk abin da ta sanya ta sanar da su, har abin da Fadman ta faɗa mata. A jiya dai an so mai yi mana sanda da bin daren, ta ce da ita. Kun ga kenan mu ne muke yin abinmu, su kuwa kawai kallon mu suke yi. Abi da Ami suka kalli juna tare da barin ɗakin a tare, yayin da Hanisa ta dubi ɗan uwan nata kana ta ce, to ni na gama aiki na Malam Romeo, sai kuma ka je wajen gimbiyar, domin kar ka yi tunanin abin da na ce wa su Abi gaskiya ne, kawai shati faɗi ne. Aiki ya rage ga wanzami tun da askar tana hannun shi, sai ka je ka yi yaƙi ka dawo da soyayyarka da ta gushe a cikin zuciyar antina. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar shi tsaye sai ka ce bishiyar da aka dasa. Ɗakin da take ciki ya shiga, ya ga wayan babu kowa a ɗakin, ya san daman ba zai tarar da Hanisa ba, amma ita kuma fa ina ta yi? Ɗakinta. Ya ba wa kansa amsar tambayar da ya yi. Cikin sauri ya fice daga ɗakin ya yi ma ɗakin ta tsinke, sai dai wayan nan ma bata nan. Hankalinsa ya tashi sosai, ganin duk inda yake tunanin zai ci karo da ita, ya duba bai ganta ba. Gashi ya nemi Hanisa ya rasa, inda ya kira wayarta kuma bata shiga a kashe. Ta tafi gidansu. ‘Yar ƙaramar daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarsa ta sanar da shi hakan, a ransa a damule, hankalinsa kuwa a matuƙar jagule, ya yi wa ɗakinsa tsinke domin ɗauko makullin mota ya bi sawunta. Yana shiga ya iske Fadma kwance saman gadonsa, sai sharar bacci take yi, ga dukkan alamu ta jima a ɗakin. Ji ya yi wani farin ciki marar misaltuwa ya ratsa kowace sassa da ke gaɓar jikinsa, ya yi hanzarin ƙarasawa ya ɗora tafin hannunsa saman fuskarta, ya soma shafawa. Abin da ya farkar da ita kenan ta soma binsa da kallo. Dan Allah ki gafarta mini Fadma, ki yafe min na aikata shhh, ta ce da shi, bayan ta ɗaura yatsanta ɗaya saman labbansa biyu. Babu komai, baka yi min komai ba. Kai mijina ne, dole na yi biyayya a gare ka. Na yi haƙuri da duk abin da zan fuskanta cikin gidan aurena, wala daga wurinka ko akasin haka. Kada ka sake neman afuwata, domin ni na riga na yafe maka. Yanzu Fadma taka ce, ka sarrafa ta yadda kake so.
Ka yi iko da ita har abada. Bai san lokacin da ya rungumo ta jikinsa ba, ya fashe da wani irin kukan daɗi. Lokaci guda ya soma yi mata aman wutar zazzafan kalamai waɗanda ke ratsa zuciya da kwantar da hankalin masoya. Bayan wata 5, ɓangaren su Abdul Jalal rayuwa ake yi mai cike da walwala. Mubina zaune gabanta duk ƙwallon goriba ne birjik sun kai guda 7. Basma ta kalle ta cike da tsokana, ta ce, "Wai ga dukkan alamu wannan yaron namu mayan goruba ne." Mubina ta turo baki gaba har yayi wani tsini. Cikin shagwaba ta ce, "Ni wallahi babu abin da nake ɗauke da shi. Ku yi ta haukanku, ba likita ya ce min iska ce ta cika cikina ba, kuma ta kusa sacewa da kanta in dai zan dinga shan magani ina cin abinci." Basma ta yi dariya sosai har tana tuntsirewa kafin ta ce, "Haƙƙun haka ne fa, na tuna." Sake bushewa dariya bayan ta sake kallon cikin da ke makale jikin Mubina wanda har ya taso ta yi. Mubina ta fashe da kuka, wanda ya daidai da shigowar Abdul Jalal da ya dawo daga wajen aiki, sai su mami da suka yi wa falon tsinke. "Ku kuma lafiyar ku kalau, kuka zauna goɗe-goɗe da ku haka? Ke kina dariya, ita kuma ta ɓare baki kamar jaɓa tana yi wa mutane kukan jin daɗi." Goggo ta watsa musu tambaya. Basma ta sake tuntsirewa da dariya kana ta ce, "Kai Goggo, babu komai, iskar cikin Mubina kawai nake yi wa dariya." Karab Mubina ta kalli mom, ta ce, "Dan Allah mom, ba likita ya ce iska bace a cikina kuma za ta sace?" "Ƙwarai kuwa ‘yata, ƙyale su, iskar za ta dawo kansu ne, kin ji?" Cewar mom. Yayin da Abdul ya matsa kusa da ita, ya rungumo ta yana mai faɗin, "Rabu da ita Bina ta, ita ma ta iskar ta kusa tashi har sai ta fi taki." Ai kuwa mai Mubina za ta yi sai dariya. Ta kwashe dariya har da kifawa ƙasa tana nuna Basma da yatsa. Kowa na falon kuma sai ya kama dariya. "Antina kin ga?" Mufida ta faɗa tana mai tura abin da ke hannunta kan fuskar Mubina. Take idanuwanta suka haska mata hoton mahaifinta da Mufida ta ɗauka lokacin da mami ta shiga wannan ɗakin. Sai kawai ta tsagaita da dariyar da take yi, ta fisgi hoton daga hannun Mufida sai ka ce mayunwaciyar zaki. "Shi ne, wallahi shi ne, babana ne ko mami? Gashi muna kama. Allah sarki babana." Ta ƙarasa faɗa wasu hawaye na silalowa saman kuncinta. Take falon ya ɗau alhinin mahaifin nata, yayin da zuciyar mami ke ta harbawa da sauri da sauri, domin hoton da ta nema ta rasa Mufida ce ta ɗauke shi. Ta miƙe da shirin barin wajen Mubina, ta kamo hannunta tare da faɗin, "Mami, ke ma kin yarda iska ce a ciki na ko?" Ta ƙarasa faɗa tana wani irin lanƙwasa kai tare da shagwaɓe fuska sai ka ce ƙaramar yarinya. Mami ta saki dariya, domin abin da Mubina ta yi dole ta saka dariya. "Ƙwarai kuwa ‘yata, ni ce na fara gaskata hakan." Mubina ta miƙe tsaye tare da makawa Basma hoton da ke riƙe a hannunta. Kana ta ce, "Ai na gane abin da kuke nufi. Ba na ji likita na cewa yaya Jalal ba ciki ne da ni, wai saura wata 6 na haifi ɗan yaro ba? Ai na gane shi ne za ku dimbagarar da ni wai iska ce a ciki na ko?" Ta ƙarashe tana mai jefa wa Jalal hoton saman fuskarsa. "Shi ma da yake likitan munasiri ne, har da wani in dai kina shan magani da cin abinci, iskar za ta sace, kin ji ƙanwar mu?" Ta faɗa tana kwaikwayon muryar likitan da yadda ya yi maganar. Kowa na falon ya tuntsire da dariya suna masu nuna ta da yatsa. Yayin da Abdul ya miƙe yana mai take mata baya zuwa hanyar sama da ya ga ta nufa, yana mai tsokanar ta da mai iskar ciki. Gaba ɗaya falon aka sake tuntsirewa da dariya. Yayin da Mubina ta cika ta yi fam kiris ya rage mata fashe. Sai kawai ta tsinci kanta da sakin tata dariyar ita ma. Ta waigo tana mai jifansu da wata iriyar harara mai tafe da dariya. Abdulkarim da Fadma kuwa soyayya ake sha babu kama hannun yara. Ya gyara ɗabi'unsa da halayensa, addu'o'i kuwa a bakinsa ba a maganarsu, domin ya tsorata da jin abin da ya same shi, ya soma gina tsaftatacciyar rayuwa wacce za ta tseratar da shi har ta sada shi ga Ubangijinsa lami lafiya. Inda a gefe guda kuma su Abi suke cikin farin ciki mara misaltuwa na ganin ɗan nasu ya nutsu ya faɗa duniyar soyayyar Fadma, wanda har baya son abin da zai ɗaga mata hankali, sai ririta ta yake yi tamkar kwai. Yayin da a ɓangare guda kuma Yalza ta yayyafa wa kanta ruwan sanyi, domin duk wata hanya da za ta sada ta da Abdulkarim idan ta ɓulla sai ta ga ta toshe mata. Haka yasa ta tattara komai ta watsar ta zuba soyayyar Abdulkarim cikin kwandon shara. A inda Shisas ita ma ta yada makaman yaƙinta na son ganin sai ta mallaki ƙayar ajali ko ta halin ƙaƙa, domin ta ga babu haza a cikin tafiyar, ba mai ɓullewa ba ce ba. Yungu kuwa takan yi siffar mutum ta kawo wa gidansu Mubina ziyara, shi ma ba koyaushe ba, domin malam ya fahimtar da ita babu wata alaƙa tsakanin mutum da aljan. Wannan yasa a yanzu ma ta daina kai musu ziyarar gaba ɗaya. Ta so karɓar addinin Musulunci, amma tana tsoron mahaifinta da abin da zai je ya dawo gare ta. Tana sha'awar kalolin ibadun su Mubina, Ta yadda suke aiwatar da su da kuma yadda suke gudanar da rayuwarsu mai kyau da tsafta a halin yanzu. To, masha Allah, alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah. A daidai wannan gabar muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙayar Ajali. Ina fata wannan littafi ya ƙayatar da ku, ya ilimantar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a cikin wani sabon littafin na gaba. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.